Na rantse da Allah, duk Kwankwasiya babu wanda zaka ce taimake ka da naira dubu hamsin ya ɗauka ya baka.
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar like a wannan tasha tamu mai albarka. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba mu.
Idan ma akwai, ni ban san shi ba. Magana ta gaskiya kenan. Idan ma akwai, ni ban san shi ba, ba ni kuma da hanyar da zan je wurinsa. Balantana na ce ya taimake ni. Mun taimaki wannan tsarin, har gobe kuma muna kan taimakonsa. Amma hakan ba zai hana idan gaskiya ta zo mu faɗe ta ba. Na ce a taimake ni, ba a taimake ni ba. Kuma ni tun da nake Kwankwasiya babu wani mutum da zai ce na taɓa zuwa na ce ya taimake ni. To ni gun ma wa zan je? Gun wa zan je, wa ya sani? Duk abin da ake sai dai mu ga ana yi. Kuma duniya ta sani tsarin nan mun ba shi gudunmawa 100%. Babu wani wanda ya sai faɗa mun Kwankwasiya ko kuma ya faɗa mun sajar hula Allah ko aƙida. Kwankwasiya muka yi saka tsakaninmu ga Allah. Muka ba da rayuwarmu muka yi ta tsakaninmu da Allah. Me ba mana ba Kwankwasiya? An dake an ɗaure ni wallahi. Na rasa wayata, hatta mashin ɗina na hawa na rasa kuma saboda tsarin, kuma hakan bai sa na damu ko wani abu a raina ba. Amma ta kai ta kawo ne, abin ne ya ci tura. Na je kuma na ce a taimake ni kuma ba a taimake ni ba. Saboda ba mu da iyayen gida. Duk abin da ake sai dai kawai mu ga ana yi. Idan gaskiya ta zo dole mu fito mu faɗe ta, kuma muna kan tsarin har gobe. Abin ya fara yawa, abin ya fara yawa, abin ya fara huce tunani. Wannan wani irin tsari ne? Sai idan ka yi magana na rantse da Allah zan ga akan wannan posting ɗin da zan ga ɗan da zai zo ya ce zai zage a comment section ko kuma ya ce zai faɗa min wata magana. Ka isa ka ce za ka faɗa min Kwankwasiya ko ka faɗa min jar hula ko aƙida, kai ɗin me? Shekara ta nawa ina yi, har gobe ina kan tsarin. Wannan zunzurutun gaskiya ce. Idan ka ga cewar magana da na faɗa ba haka take ba, kawai sai dai ka yaudari kanka ko ka jahilci kanka. Ga muku gaskiya ko wannan shine magana ta gaskiya.
To fa, ana ci gaba da yi ma Abba Kabir Yusuf wato tonon silili, inda tuni wannan ɗan Kwankwasiyya ya hito yake magana akan cewa tun da yake a tsarin Kwankwasiyya baka da wani ɗan Kwankwasiyya da zaka iya nuna a cikin tsarin wa'innan manyan da zai iya ɗaukar ₦50,000 ya baka kyauta, in ma akwai shi, shi dai bai san shi ba. Wannan dai na biyo bayan ci gaba da tonon silili da ake ci gaba da yi, musamman ma daga ɓangaren 'yan Kwankwasiyya, bisa yadda ake ganin cewa ba sa taimakon wato mutanensu. Tuni dai dama Musa Iliyasu Kwankwaso ya yi magana akan cewa tabbas akwai ire-iren irin waɗannan matsaloli na rashin wato taimakon juna, wanda suke ganin cewa akwai mutane da yawa waɗanda sun masu wahala, suna ba mai ba su shawara da cewa ya kamata su je su sallami irin waɗannan mutane, domin kuwa idan sun sauka wannan gwamnatin babu wani taimako da za su fuskanta, kuma hasali ma za su zo su riƙa ƙorafi da su, suna mai cewa abubuwan da suke gabatarwa samsam bai kamata ba, kuma suna ganin cewa za su zo su haɗa rigima ne a tsakaninsu. Tuni dai ake ganin cewa wannan dambarwa da ke faruwa musamman ma daga tsakanin ɓangaren biyu abu ne wanda ake ganin cewa ya kamata su ɗauki zahi, musamman ma ya kamata su ɗauki zahi wajejen taimakon 'yan uwansu, ba wai su ɗauki zahi abin da suka ga ba su da riba ba. Tuni dai ake ta ƙorafi akan ɓangaren wato 'yan Kwankwasiyya, inda ake magana cewa ya kamata su je su taimaki yaransu tun yanzu, tun kafin Gawuna ya ƙaraso, domin kuwa idan Gawuna ya ƙaraso babu abin da zai biyo baya, su daina yaudarar yaransu, illa Gawuna zai ci gaba da aikin da ya saba ne. Saboda haka abin da yake magana cewa ko kuma ake ba su shawarwari a kai shine su sallami waɗanda suka san cewa sun masu wahala, ba wai a zo a ci gwamnati har a gama ta a zo a samu matsala ba, kuma su ce ba su taimaki irin waɗannan mutanen nasu ba. Tuni dai Musa Iliyasu Kwankwaso ya ci gaba da kiraye-kiraye irin wannan, inda yake mai ba su shawara da cewa ya kamata su mai da hankali akan wannan ɓangare. To sai gashi dai ana ganin kamar dai zargi ne musamman ma Musa Iliyasu Kwankwaso yake yi. To amma sai gashi kuma daga bisani abubuwan suna fitowa hili, inda wasu daga cikin 'yan Kwankwasiyya ke hitowa ke yin bidiyo da kuma faɗin irin kalaman da suke ganin cewa ba a taimakon su. Wannan dai magana.
Da ake faɗi cewa gashi yanzu tana nema ta fito hili. Tuni dai ake ganin cewa akwai tarin matsaloli akan irin wannan idan ma damar ba su ɗauki matakin da suke ganin ya dace ba. Ana dai ta takaddama ne musamman ma a tsakanin ɓangarorin biyu na jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP, kuma wannan duk ya biyo bayan hasalin abubuwan da ke faruwa musamman ma a wannan siyasar da take faruwa a Kano. Siyasar dai Kano na ɗaya daga cikin wanda ake fuskantar dambarwa musamman ma a wannan lokaci. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Mun gode da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu.